Kin ga har yanzu ban ci komai ban, yunwa nake ji wallahi.
Wallahi ni ma Umma yunwa nake ji.
Gari ne na 100 siga 50. Sai a ɗan sarrafa shi.
Sunana Ɗan Malam.
Wallahi Umma ta ce ba ta da lafiya, yanzu haka ma magani na siyo mata.
Ki ce ma ummanki Ɗan Malam na gaishe ta.
Wace irin ƙasa ce wannan muke ciki? Ɗan talaka zai dage ya karatu ba sai ya kai ba, amma kuma a ce ka rasa samun aiki ko guda guda ɗaya.
Wannan wani irin hali muke ciki a ƙasar nan?
Kai, ke mai kawon iskan yaran nan ƙofar gidan nan?
Ɗan Malam ne. To wallahi umma, in bacin darajar ki yaran nan da na farka shi.
Ba ta ji ana miki magana ne, ta sun je wajen mana.
Kai dakata da Allah. Habiba, shige ɗaki.
Kai, za ka riga rana faɗuwa fa.
Wanni da shi wannan daidai ne.
Maganan ka ya mun daɗi kuma ya mun zafi a cikin zuciyata.
Ka ba a hankali da Ɗan Malam.
Babu abin da zai iya.
Matsalar mu ta kusa ta
A azabtar da shi kafin a kashe shi.
Yadda kuka ce haka za a yi.
Na daɗe ina kwaɗayin wannan yarinyan, ba zan yi wasa da wannan damar ba.
Masoyiyyar ta kake kwaɗayi?
150,000 kawai za ku kawo a yi wa mahaifiyarku aiki.
150,000?
Umma.
Ki daina kuka Habiba.
150,000 ake nema za a yi mata aiki.
A sai mun je daga ciki kin duba min, sannan ni ma sai in duba maki.
Shi ba ɗanka ba, amma duk ka buƙata da hankalinka ka wani damu.
Ɗaga mai red card kawai.